السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya, wannan maraice na Juma'a a 4 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Yan uwa musulmi, kamar da muka yi magana a satin da ya gabata cewa insha Allah yau muna son mu dan canza lokacinmu na sallah. Lalle insha Allah muna son mu fara sallah a ƙarfe 2 saboda yanayi na azumi da kuma yanayi na zafi da ke akwai. Don haka insha Allah za mu takaita huɗu ba domin mu ga cewa insha Allah mun cika alkawari gwargwadon hali. Huɗuban mu ta yau za ta yi tsokaci game da abin da ya shafi a kame baki. Kame baki, kafin lisan ko hibzul lisan, abu ne wanda ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam suka zo game da kwaɗaitarsuwa game da kame baki da kuma tsoratarsuwa game da mutum ya saki bakin shi a duk magana da ta fito bakin shi ya faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, raqibun atid. Mutum baya faɗin wani zance face raqibu da atidu suna nan suna rubutawa. In ka rubuta, in ka faɗi aikin kirki, magana ta ƙwarai, mala'ikin da yake dama sai ya rubuta. Maganar da bata da kyau, mala'ikin da yake hagu sai ya rubuta. Allah ya ga muna cewa inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da bakinka duka ranar alƙiyama za a tambaye ka. Don haka jama'a, shi kame baki abu ne wanda musulunci ya kwaɗaitar musamman a cikin Ramadana. A kowane lokaci ba a son mutum ya saki baki ne, shi mai giba ne, shi mai ƙarya ne, shi mai cin naman mutane ne, shi mai gulma, duk wani aibi, wani rashin lafiya ta baki, mutum ya saki bakin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma a sahabban shi, a yake musu wasiya cewa ku riƙe wannan gare ku, ya fitar da harshen shi. Sai sahabbai suka ce, inna la mu'akhazuna bima natakallamu bi, ya rasulullah, za mu riƙe harshen mu da muke magana da shi? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sahabi, sakilat ummak, kai ce ba haka nake nufi ba. Shin akwai abin da ke jefa mutane a cikin wuta in ba girbace-girbacen harshen su ba, in ba abin da harshen su ya ja musu ba? Ai mafi yawan abin da ke jefa mutum wuta shine wannan harshen. Don haka jama'a, mu kame harshen mu musamman a cikin Ramadana, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa mai azumi ba abin da yake da shi da azumi sai yunwa da ƙishirwa, duk lada azumin shi ta tafi, babu lada. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai bar zancen ƙarya ba da aikin ƙarya da aikin jahilci, to Allah baya buƙatar ya bar cin shi ko ya bar shan shi. Ma'ana da yayi azumi da kada yayi azumi duka ɗaya. Saboda mi? Saboda mun ji hadisin ke cewa da yawa masu azumi A ƙarshe abin da suke tashi da shi shine yunwa da ƙishirwa. Don haka jama'a, muna cikin azumi, wannan ita ce juma'a ta ɗaya a wannan shekara na a cikin azumi. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa lallai wannan azumin da muke yi mun tsira da mutuncinmu, mun tsira da ladar da take ciki, sannan kuma mun samu rabo, babban rabo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana shine taƙawa, shine babban maƙasudi na wajabta azumi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, haƙiƙa an wajabta azumi gare ku kamar da aka wajabta ma al'ummar da suka zo kafin ku, don cewa za ku samun taƙawa. Ta ya za a samun taƙawa da tsoron Allah? Sai duk abin da Allah ya haramta maka ka bar shi, abin da Allah ya umarce ka ka aikata shi. Amma in ba haka ba, azumin zai zo ya ƙare ba wani abu da kake ka samu riba, sai la'anta ta mala'iku, sai yunwa, sai ƙishirwa, sai wahala. Amma kai baka fita da lada ba da wannan makarantar da ake cewa makarantar Ramadana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce wata rana an ga ya zo, kun san matakalin mimbarin manzo sallallahu alaihi wasallam uku ne, yana takawa na ɗaya sai ya ce amin, na biyu ya ce amin, na uku ya ce amin. Sai aka tambayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka ce, ya Rasulullah, mun ga dukkan taka matakalin mimbarinka sai ka ce amin, me ke faruwa? Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibrilu ne ya zo man, ya ce min duk wanda Ramadana ya zo har Ramadana ya ƙare mutum bai aikin da Allah zai gafarta mashi ba, Allah shi nisantar da shi da rahama Allah. Jibril ya ce, ya Rasulullah, ka ce amin, ni na ce amin. An riga ko an gama. Na biyu shine wanda ya samu iyayen shi ɗaya, uwar shi ko mahaifin shi ko tare duka ya same su suna da ransu, bai yi musu wani abu wanda zai yi sanadi da za su gafarta mashi shiga aljanna ba, ya taɓe. Jibril ya ce, ya Rasulullah, ka ce wannan shi ma Allah ya nisantar da shi da rahama Allah. Ne ce Allah ya nisantar da shi da rahama Allah. Ta faru ta ƙare. Na uku shine wanda aka ce Muhammad bai ce sallallahu alaihi wasallam. To don haka mafi rowa kenan, ko shi Allah nisantar da shi da rahama. Don haka jama'a, mahallin shahid nan shine rautan Ramadana. Ɗan Ramadana ya ƙare baka samu takawa ba, wallahi ka taɓe, kuma addu'an manzo sallallahu alaihi wasallam ta hau kanka. Allah ya tsare mu. Haka jama'a, me ya kamata wannan harshen da muke magana mu ribanta da shi? Shine akwai ayyuka na harshe masu amfani ƙwarai. Karatun Alƙur'ani tun ba Ramadana ba da ake riɓanya maka lada, duk ka karanta harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani kana da lada 10, daga nan a riɓanya ma 700, daga nan wallahu yudha'ifu liman yasha. To ina ga azumi, ga azkar, allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Azkar, zikiri, in zaune kake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi ibada mai sauƙi, ko wani hali kake kana iya yin ta, babu ma wanda ya sani, cikin ranka kana nan kana subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Ba wanda ya sani, halshe ne zai dawo ma wannan. Da ka buɗe bakinka kana giba, kana gulma, inda wannan ɗaya daga cikin wannan azkar ne kai, wanda azkar ɗin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna da nauyi akan mizani. Karatu Alƙur'ani muka ce, yin zikiri wannan, yin nasiha ga mutane ta ƙwarai, duka yana cikin ayyuka na halshe wanda ya kamata mu ribanta. Jama'a, kamar da muka ce za mu takaita saboda yanayi na zafi. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.